Jama'a barkanmu da sake saduwa a cikin shirin A Rana Irin Ta Yau daga tarihi.ng tare da Maude Rabi'u Gwadabe. A ranar 16 ga Afrilun shekara ta 2020 aka shiga zaman gida dole na annobar corona a jihar Kano. Haka kuma a irin wannan ranar ne a 1977 gobara ta ƙone shaguna fiye da 1,000 a kasuwar Kurmi. Yanzu kuma ga rahotannin bi da bi. A ranar 16 ga Afrilun 2020, al'ummar jihar Kano suka shiga lockdown, wato zaman gida dole sanadiyar annobar corona. Gwamna Ganduje ne shelanta dokar wacce ta tilasta kulle kasuwanni da masallatai da coci-coci tsawon mako guda. Bayan cikar makon, sai gwamnatin Kano ta sassauta dokar tsawon yini guda saboda jama'a su sami yin cefanen azumin watan Ramadana. Sai dai kuma bayan da aka cika makonni 2 cikin zaman gida ba kasuwa ba masallaci, sai gwamnatin tarayya ta ƙaƙaba wa Kano ƙarin kullen makonni 2. A ranar 27 ga watan Afrilu ne shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya sanar da wannan sabuwar dokar kullen. A ranar 12 ga watan Mayu, Gwamna Ganduje ya ƙara tsawaita dokar zaman gidan da mako guda. Bayan mako guda kuma, ranar 18 ga watan na Mayu, sai shugaba Muhammadu Buhari ya ƙara wa'adin makonni 2, duk dai domin a samu nasarar daƙile yaɗuwar cutar ta corona. Sai a ranar 2 ga watan Yuni ne sakataren gwamnatin tarayya Boss Mustapha ya ba da damar buɗe masallatai da coci-coci a jihar Kano. Bayan wata guda kuma, wato 2 ga watan Yuli na shekarar 2020, Gwamna Ganduje ya shelanta janye duk dokokin da suka hana cakuɗuwar mutane a faɗin jihar Kano a dalilin corona. Haka kuma a ranar 16 ga Afrilun 1977 ne gobara ta ƙone fiye da shaguna 1,000 a kasuwar Kurmi da ke tsakiyar birnin Kano. Gobarar dai ta tashi ne a cikin dare, kuma sai da jami'an kashe gobara suka kwashe sa'o'i 7 kafin su yi nasarar kashe ta. Shaidu sun ce gobarar ta wahalar da 'yan kwana-kwanan ne saboda matsatsin hanyoyin cikin kasuwar. A ziyarar da ya kai washegari, gwamnan Kano Kanar Sani Bello ya jajanta wa 'yan kasuwar, sannan ya ce gwamnati za ta tallafa musu. A madadin waɗanda suka taimaka shirin ya iso gare ku, Maude Rabi'u Gwadabe ke cewa ku kasance da tarihi.ng a YouTube da Facebook domin jin muhimman abubuwan da suka faru a tarihi a kowace rana.